Law kana Musa wa Isa yani ma wasi'ahuma illa tubai. Yau da a ce Annabi Musa yana raye, Annabi Isa yana raye, babu abin da ya yi musu shawara illa zo su kwanta su biyu. A nan ne Imam Ali karramallahu wajahu alaihi salam, Ibn Abbas suke cewa wannan alƙawari da Allah ya ɗauka kan waɗannan annabawan tun suna jikin tsatsan hasken manzo Allah ne. Allah ya rantsar da su kan wannan, ya ce ba abin da ya rage muku, dukkaninku sai dai ku yi imani da wannan annabi, kuma duk sanda i bayyana muddin kuna nan to ku zo ku bi shi, shine samun daraja. Ku zama masu ɗauke masa takalmi, shine samun daraja. Sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa shi kansa Annabi Isa tare da girmansa a wajen Allah, amma bisharar da yake ta ƙarshe cewa ya ati min ba'di ismuhu Ahmad, ya ce zai zo bayana, babban albishir da nake muku shine wani babban manzo wanda sunansa Ahmadu. Wa shaqqa lahu bi ismihi li yujillahu fadul arshi mahmudu wa hadha Muhammad. Zai zo Ahmadu, kuma ya zo a Muhammadu, kuma shine dai ɗan Ahmadu, kuma shine Al-Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wannan aya tana nuna girma da girman alƙadari na manzon Allah, cewa manzon Allah shine abun bi a komai. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wa in tuqi'uhu tatad, kun kuka ba annabi kawai kun shirya. Duk wani wanda kuka bi in dai ba ta hanyar manzon Allah ba inda zau. Shi yasa babban abin da Maulana Amirul Wa'az wal Wa'izina ad-Daraka al-Luqa zaki nuna mana kenan. Ku bi annabi shine dar. Duk wani wanda zaka bi sai dai ki zama wasilarka zuwa ga annabi.